Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Tchiani ta karɓi takardun aikin jakadanci daga wasu manyan ƙasashen Turai da China. Duk da kasancewar dangantaka tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasashen yammacin duniya, musamman ƙasashen Turai, ta yi tsami bayan juyin mulki da ya kawo shugaba Abdurrahman Tchiani mulki a shekarar ta 2023. Gwamnati a ƙarƙashinsa ta karɓi takardun aikin jakadanci daga wasu manyan ƙasashen Turai da China guda uku. Wannan mataki na nuni da cewa duk da irin rikice-rikicen diflomasiyya da kuma kakkausar magana da gwamnatin soja ke yi kan Turai, musamman Faransa, akwai ƙoƙari daga wasu ƙasashe na ci gaba da hulɗar diflomasiyya ko da a ƙarƙashin sojoji. An karɓi takardun aikin ne daga jakadan ƙasashe a wani taron diflomasiyya da aka gudanar a birnin Niamey, inda jami'an gwamnatin Nijar suka bayyana cewa ƙasar na buɗe ƙofarta ga duk ƙasashen da ke da niyyar yin hulɗa da su bisa girmamawa da mutunta ikon ƙasa. Wannan na zuwa ne yayin da Nijar ta fice daga ECOWAS tare da shiga sabuwar ƙungiyar haɗin kai da ƙasashen Burkina Faso da Mali, wato AES, tare da nuna ɗorewa a sabbin tsarin mulki da diflomasiya da ke kaucewa tsarin ƙasashen yamma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.